Kowa ya san gaba a cikin addinin musulunci haramun ci.
Haka yake Allah.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce al'ummata duk Litinin sai an yi mata afuwa ga baki ɗaya. Amma mala'ikun da suke raba wannan afuwa ko rahama, idan da wannan da wannan ba a magana, sai mala'ikun su ce wa'annan mutum guda biyu ku saurara musu hasta yastaɗaliha, sai in sun shirya. Ina yin wannan magana ne kai ɗan Jummai, tunda ɗan Asabe ta kai gargara ya zo ya buƙaci sulhu da kai, to ya kamata ku yi sulhun nan.
Na'am.
Saboda sulhu a cikin addinin musulunci ya fi abin da nake so da ku. Miƙa masa hannu ku musabiya.
Assalamu alaikum.
Ranka ya daɗe. Akwai wani hukunci ne da aka tanada idan ba mu gaisa da shi ba za a yi mun. In har da akwai gara a yi mun ni hukuncin da daina gaisa da shi.
Subhanallah.
Ni gani nake kawai in dai magana ce ta sulhu ni da wannan, ni har abada ba na son hanya ta haɗa ni da ke. Kullun zama nake yi na kasa bacci, ba na iya bacci, so nake in ji jaza'i ya faɗa masa akan abin da ya samu. Ka gafarce ni ranka ya daɗe, ba sulhu tsakanina da shi. Ba sulhu tsakanina da shi ranka ya daɗe, ka gafarce ni.
Ka nemi gafara wajen Allah. Mai gari dai yama masala, yama nasiya, yama nasiya.
Ka gani ko yalla?
Na gani ɗansu.
Ka ga halinsu ko?
Eh. To abin da ke so da kai ɗansu. Tun da kai kama zo ka nemi sulhun nan a yi da shi. A ƙa'idar shari'a addinin musulunci. Ko mutum ya daina magana da kai. Musulunci yana son in ka gan shi, ka yi masa sallama.
Na'am.
Ka miƙa masa hannu.
Allah.
Har sau.
Allah.
Idan ya karɓa a ukun nan, to ruwansa.
Alhamdulillah.
Idan bai karɓa a ukun nan ba, ka yi masa wa'azi. In ya ƙi karɓar wa'azin, to ka kau da kai kama ka karɓi da shi.
Allah.
Wannan shine iya abin da zan gaya maka.
Allah.
Kada ka yi aiki da zuciya da Allah, kada ka yi aiki da shi.
Na gode.
Allah ya maka albarka.
Allah saka da Tashi lafiya.
Allah ya maka albarka.
Allah ya Haka yake da Asabe.
Allah ya albarka ga A gaida inna.
A gaida ita. Allah ya ma albarka. Allah ya wange da kai duniya lafiya. Ranka daɗe.
Wannan yaro wani irin zuciya Allah ya masa.
Wannan inda ka san ɗan uwan Fir'auna haka yake wajen gaba.
Wallahi Hajiya ne miki murna. Na zo in taya ki murna ga gida kamar a Turai. Kai jama'a ma kurci mawadaci. Wai kowa ya haƙura za a yi da shi.
Insha Allah.
Kai jama'a. Allah sanya alkhairi.
Amin. Ai duniya safa alaikum salam. A da sabe.
Da Asabe dan Asabe yaron kirki.
Eh mana.
Ina ne? Ina gajiya.
Ya gida a shiki.
Ina zo muna wala abu yayi daɗi.
A mun kasanta akwai zumunci tun daga kace kwata taho mana Allah sanya alheri.
Kai waya labarin abokin ka dan Jummai.
Ai sha'anin dan Jummai sai dai addu'a kawai. Daga wurin mai gari ma nake na je a mana sulhu amma yayi kicin kicin ya ce shi ko gaisawa ba zai da ni.
Inna lillahi.
Saboda haka in akwai wani hukunci ma da za a mai in dan mun za mu gaisa in ba za mu gaisa ba akwai wani hukunci da za a masa a yi masa. Mai gari ya ce babu. Ya ce in tashi in je ni har ga Allah na fita.
Ni ba abin nan ko? Da hassada a ciki ma da na fassara al'amarin dan Jumman nan.
Haka ike gaskiya.
Kai ba uwarka ba ba ubanka ba yaron nan yana ta biyayya guri.
Saboda Allah.
Yana ta biyayya yana lallaba shi.
Kuma inda yayi haƙuri ma ni
sai ka ce kanin ubansa arziki na Allah ne kuma.
Wallahi.
Tare ma za mu ci arzikin.
Sosai.
Na ba shi haƙuri, gari an ba shi haƙuri a kansa, an sulhunta su yaƙi, an yi a sulhunta yaƙi, ƙanin ubansa ne sai ka ƙyale shi.
Ka yi haƙuri ka ji? Tunda kai kana da haƙuri.
Hasala da mai rabo taki je ka ci gaba da sha'aninka.
Kin sha magani?
Na sha magani amma na yau ya ƙare daga yau abin nufi.
To zan kawo miki wani.
Za a siyo? Kin ga har waya ise mini.
Iye Hajiya, ne rafawa. Kin ga har mata fita ke uwar mai kuɗi.
Kin ga kin fara wani kin fara kiba.
Wallahi na marmare.
Ayo ba haba dan nan.
Arziki ya zo mana.
Ai ni ma zuwa zan ringa dangwala.
Za ki
In zan tafi aiki Hajiya zan ringa zuwa da safe.
A ba komai.
Dan abin daɗi daɗi na da Allah.
Duk za a yi ai Kin zama yar uwa ba makociya ba.
Na aminci. To Allah sanya alkhairi.
Amin amin.
Allah tabbatar da alkhairi.
Amin mun gode.
Kai wallahi na yi mun.
Amin. Ki gaida kacako.
To zai jin Allah ya yarda.
Yawwa.